Alhaji, Allah kiyaye.
Kajin nan ana samu ana ba su abinci, ana ba su abinci ko?
Ana ba su mana. To, Allah kiyaye.
Kuma da
A da lafiya.
Ni ko da ma akwai wata magana da nake son yi da ke.
To, Allah sa lafiya.
A lafiya. Wato kin san al'amari na rayuwa.
Ina jin ka.
Ba na son ya zamanto magana kin tsinci ta. Kuma in fito in gaya miki ni da ke. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma arziki ne, ba wai wani abu ne na ɓacin rai ba.
To, ina dai jin ka, ai ni gaba na faɗuwa yake, ban san wace irin magana ba ce.
Ah, saki zuci ki, wallahi alheri ne wallahi.
To, Allah ya sa.
Na san ki kina da haƙuri. Tun da Allah ya sa aka wanke mu, muka zo muka zauna muka tasa zaman aure da ke yau shekara da shekaru, ba ki taɓa nuna min wani abu na ɓacin zuciya ba.
Haka ne mai.
To wannan ya sa na tsaya ne in kari gwamma in yi miki kanwa wacce za ta zo ta dinga taimaka miki, tana kama miki ayyuka a gidan nan. Ko ba gaskiya ba?
Kanwa?
Eh, kanwa.
Kanwa kuma?
Eh mana.
To.
Kanwa zan miki.
Ni na ce maka aiki ya min yawa ne?
A'a, ba wai na ce.
Ai ni ba na buƙatar mataimaki.
Na ci ba wai na fahimta, na ji abin da buri na koyaushe ki dinga samun hutu.
Ba na buƙatar mai taimako bari a yi min kanwa. A yanzu ma a hutu nake, kowa ya kalle ni ya san ina cikin hutu ai. Ni ba na buƙatar wata kanwa.
To gaskiya wannan magana ta riga ta kai beni, an riga an gama magana ɗaurin auren nan ma ko jibi ne ko gata insha Allah.
Gobe ko jibi.
Insha Allah rabbi.
Amma sai da kake gaya mun.
A to ba na gaya miki ba.
To shikenan, ka ina da haƙuri, ka je ka dawo. Inda fita zaka yanzu, ka je ka dawo.
To.
Ina nan zaka zo ka same ni.
To shikenan. Na dawo.